Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, barka da dare, da fatan mun lafiya. So kamar da kuke gani a bidiyon mu na safe yau, na muku bayani ko na nuna muku yadda na yi claiming din $1.5 a cikin Wave Wallet mining app dina. Okay? So a wannan bidiyon kuma insha Allah zan sake nuna muku a still a yau din suka sake bani damar claiming din wannan dala din. So da safe ne ta muku babatu akan lalle ku sayi gas fee din $1 na Sui Network, na Sui coin, don ku yi mining din token din nan na Wave Wallet. Idan ba ku manta ba, wannan shine photon da na yi ta muku example, na yi wannan bidiyo akan shi. Za ku kalli bidiyon yana indicating kusan 3 weeks da uploading din bidiyon akan YouTube channel ina, in kuka duba gashi nan. So amma gaba ɗaya lokacin ma mutum 200 ne suka kalli bidiyon. So dan za ku kalli su biyu ma na bayar da Hamster da shi na yi magana a kai lokacin na ce kowa ya buɗe shi mu fara, don kun san ba mu fara Hamster da wuri ba a gidan, ina gaba mu ƙarasa mun kusa cika wata ɗaya dai kenan. So shi da Hamster na yi bayani, amma a lokacin da yawa sun yi registration amma ba su iya sun sa gas fee da za su yi mining ɗin shi ba. So shi kuma mining ne da dole sai kana da gas fee za ka yi shi. So na muku voice ɗazu, na bambance muku bambancin gas fee da kuma bambancin kuɗi da ake sawa a mining. Ba kowane kuɗi ne in an ce maka ka zo ka sai gas fee ka sa sai ka ɗauka ai kawai kuɗi za ka sa a cuce ka ba. So ku sani shi gas fee tamkar kamar charges fee ne. Misali, idan za ka tura kuɗi yau a bankin ka sai an caje ka kuɗi. Haka idan wani zai turo ma shi ma sai an caje shi. So wannan shi ake cewa gas fee. So idan ka siya wannan $1 ka ajiye ta, abin da za a caza duk transaction na claiming da za ka yi bai fi ₦5 ba. So wannan shi ne sai har wata ma har ka gama mining ɗin tana nan a cikin wallet ɗinka. Wata ma in aka gama mining ɗin ma za ka iya cire sauran abin da ya rage. So don haka abin da na baku shawara shine ku sayi Sui coin ku je ku tura a cikin wannan wallet ɗin. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yanda ne zan sake claiming ɗin na yau. And then kuma zan nuna muku yanda za mu ci daily cipher ɗinmu na Hamster yau, wanda shi ma already yanzu haka na paste shi, gashi nan a cikin wannan group ɗin namu na WhatsApp. Ok, ban kai shi ma cikin na Telegram ba. So bari in yi forwarding ɗin shi, muka je cikin Telegram ɗin ma sai mu yi abin gaba ɗaya kawai. So kamar yadda kuka sani, jiya wajen yin bidiyo na yi bidiyo da takarda a hannuna wanda na nuna yadda ake cin wannan daily cipher ɗin, wanda da takarda na ce kowa ya dinga yi don ya dinga ci. So yanzu ga wani way da na samo mana wanda za ta ɗan fi sauƙi ma akan sai ka nemo takarda. Ok, so kamar yadda kuka sani, na ce zan nuna yadda zan ci $1.5 na a cikin Wave Wallet, and then kuma zan nuna wanda yadda za mu ci daily cipher. Ok, zan haɗa mana abu biyu ne kenan a bidiyon. So wannan daily cipher ɗin kullum ina ƙoƙarin guiding ɗinku a cikin group nan, ko jiya wanda na yi sai da na yi bidiyo na saka shi saboda mutanen mu su ɗan fahimci yadda muke yin sa. Don yana da matuƙar muhimmanci ku dinga cin 1 million ɗin a kullum. Ok, so yanzu hanyar da za ka bi wajen cin wannan daily cipher ɗin, a maimakon jiya da muka yi amfani da takarda, so yau ga hanyar da zan nuna muku ku yi amfani da shi, simple way ku yi samu ku yi accessing ɗin shi. So da farko dai za mu shiga cikin shi Hamster namu. Idan ya buɗe mana, da farko idan mutum ya je samu cikin wancan signal da muka kawo yanzu a cikin group ɗin, kun gane ai. Misali yanzu ba gashi ba, so sai ka danne kan shi kamar yadda kuke gani. In ka danne kan shi haka, so zai baka alamar option ɗin copy, sai ka danna copy a nan gurin. Sai ka zo cikin wallet ɗinka, ai cikin WhatsApp ɗinka. In ka zo cikin WhatsApp ɗinka, sai ka shiga gurin inda za ka tura. Misali in ka zo cikin WhatsApp ɗinka, ai akwai dama inda za ka iya tura kanka saƙo. In ka taɓa wannan ɗan abun, misali in ka taɓa shi, zai nuna maka contact ɗinka, zai nuna maka sunanka na farko. Wannan ita ne number line ka nan wanda za ka iya ajiye abu a ciki. Ok, so idan ka zo ka kawo shi haka, sai ka danne da hannunka, sai ka in ya fito sai ka danna paste ɗin, sai ka tura shi. So idan ka tura shi, kaga wannan ya zama tamkar takardar da muka yi amfani da ita jiya. To sai mu minimizing haka, sai mu shiga cikin Telegram ɗin, sai mu koma mu shiga cikin wannan Hamster namu. Idan muka shiga cikin Hamster namu, sai mu buɗe shi wannan daily combo ɗin. So ayi haƙuri kada ai gaggawa, yanda ne claiming ɗin na yau ɗin nan, so haka kowa zai bi process ɗin ya claiming ɗin. Kuma wannan ina baku strategy yanda za ku sami yin claiming ɗin shi da sauƙi, dan da yawa ba su fahimtar yanda ake claiming ɗin. Wasu ma suna cewa in suka yi baya yi. So in dai kuka ci gaba da bibiyan yanda muke, wallahi kowa sai ya koyi claiming ɗin nan kayan nashi. Ok, so kamar yadda kuke gani, abin da za ka yi idan ka zo, sai za mu fara da touching ɗin gurin nan sau uku sai kafin ya nuna mana ja. Ok, to za ku ga nan abun nan namu ya yi appearing. To yanzu abin da za mu yi, sai mu yi haka, sai mu minimizing. Kun ga kenan tamkar takardar mu ne a hannu. So na farko aka ce mu taɓa shi dot dot sau huɗu, and then sai dot sau ɗaya, sai minus. Ok, 1 2 3, ok, 1, 2, 3, 4. So dot dot sau huɗu zai fitar mana H. So and then sai mu haka, sai mu dawo sai mu ga me na gaba. So a maimakon ka dinga duk taɓawa ɗaya sai ka dawo ka yi minimizing ɗin nan, wanda ka dinga ɗaukan biyu a kanka kana zuwa kana yi. So yanzu zan ɗauki biyu, an ce dot sai minus, na ƙasa kuma minus biyu. Ok, aka ce dot sai mu danne sai mu ɗaga. To na ƙasa kuma minus biyu ne, ban manta ba. Kun kalla? Kun ga ya fito? To sai in sake minimizing, sai in zo sai in duba. So wannan kuma dot dot sau uku, na ƙasan shi minus ɗaya, na ƙasan shi ɗigo ɗaya. 1, 2, 3. Ok, sai minus sau ɗaya, sai ɗigo sau ɗaya. Ok, kun kalli abun simple yana tafiya. Sai ka dawo na ƙarshen nan shine sai ɗigo ɗaya minus biyu ɗigo ɗaya. Ok, ɗigo ɗaya. Ayya, so na ɗan yi mistake. So kamar yadda kuka ga ina yin nan haka za ku nutsu. So bibbiyu zan ɗauka yanzu. Na farko ɗigo biyu, ɗigo huɗu, ok. Sai minus, sai ɗigo ɗaya, sai minus ɗaya. 1, 2, 3, 4. Ok, ɗigo ɗaya sai minus ɗaya. Ok, so kun ga na ɗau biyu. So yanzu bari in koma nan biyu. Ok, minus biyu ɗigo uku, minus biyu ɗigo uku, minus biyu ɗigo uku. Ok. Ok, so kamar yadda kuke gani a hankali haka mutum zai yi kayan shi. Minus biyu ɗigo uku, ok, minus ɗaya ɗigo ɗaya. So kusan zan iya cewa na riƙe minus ɗaya ɗigo ɗaya ɗigo ɗaya. Kai. So wajen na ƙarshen nan ne nake ɗan yin delay. So amma insha Allah yanzu za ku kalli abun nan zai tafi. So ok, sai ɗigo ɗaya sai minus ɗaya. Ok, so mun samu biyu. Sai mu dawo minus biyu ɗigo uku. Omo, na ɓata shi. 1, 2, 3, 4. Ok, sai ɗigo ɗaya sai minus ɗaya. Ok, so sai kuma minus biyu ɗigo uku, minus biyu ɗigo uku. Ok, so sai minus ɗaya ɗigo ɗaya. Ok, minus ɗaya ɗigo ɗaya. Ok, sai ɗigo, sai minus, sai minus, sai ɗigo. Omo, ku duba fa ɗan delay kawai na yi akan na ƙarshen nan. So wannan dai hanyar da muke bi kenan muke yin namu. So kowa ya natsu ya ga yadda abin ke tafiya. Ɗigo huɗu. Ok, sorry, na ƙarshen nan akwai ɗan mistake. So I'm sorry guys, na je na yi correction ɗin shi. Na ƙarshen can ashe minus ɗaya ne. So ni kuma na sa minus biyu. So kamar yadda kuke gani gashi nan na gyara shi. Haba, shi yasa na zo na ƙarshen sai mun failing. Ok.
Two, three. So a hankali insha Allah yanzu kan zai tafi, don mistake ɗin da na yi correction na ɗazu nan ne. Okay, daga S sai minus ɗaya, ɗigo ɗaya, sai minus ɗaya, sai ɗigo ɗaya, sai ɗigo ɗaya, sai minus, sai ɗigo. Kun gani? So wannan shine abin da za mu yi yau, mu claiming ɗin 1 million namu. So Allah ya sa mu dace, amma dai ina fatan kowa ya fahimci yadda muka yi. Okay? So za mu ci gaba da bidiyon mu insha Allah akan abin da ya shafi Wave Wallet. So bari na yi correction ɗin abu. So ga shi nan even a Telegram ɗin ma na yi muku correction ɗinsa. Okay, sai a ci gaba da gashi. So kamar yadda kuke ganin Allah da yanda na yi claiming ɗazu na $1.5 a cikin wallet ɗina na Wave Wallet, and then kuma the same thing da yamman nan na sake shiga Wave Wallet ɗin, suka sake nuna min wannan gurin da na yi claiming na $1.5 ɗin akwai wani abunan eligibility, zan iya sake yin claiming a gurin. Okay, idan ba ku manta ba, ɗazu akwai kuɗi a wallet ɗina wanda ma na ɗan ƙara, na ɗan yi tuttura wa wayanda suka tura min kuɗi ɗazu. So na tuttura musu gaba ɗaya. Yanzu kun ga abin da yake balance ɗina. So da haka kafin mu je mu claiming, sai ku fahimci abin da wallet balance ɗina yake nuna. Kun kalla, $2.7. So game da kuka sani, idan abin da na ce, idan muka tashi nan gurin za mu zo mu taɓa nan gurin inda aka sa abin nan. Bayan ka taɓa zai shigo da kai nan. Okay, so bayan ya shigo da kai nan, kamar da kuke gani nan gurin, za ku kalli yayi ja balance ɗin. So in dai yayi ja, to an baka opportunity kai claiming ɗin $1.5 nan. So kamar da kuke gani yanzu, kawai kana zuwa nan ɗin zaka taɓa. Idan kai touching ɗin gurin zai fito maka haka kamar yadda kuke gani. Sai kawai sai ka danna confirm. So kana danna confirm ɗin nan, za ku kalli za su baka wannan adadin. Bari mu kalli nawa za su bamu. Ɗazu dai sun bani $1.5 ne. So bari mu gani yanzu ma haka za su ban kuma mai dan balance ɗina dai in ba ku manta ba $2.7 ne na Sui na USDT, adadin price ɗin shi $2.7. So bari mu ga yanzu idan ya yi claiming mu ga abin da za su bamu. Ok, successful, za ku kalli sun ce mana. So bari mu baya mu kalli balance ɗin mu. Kun kalla, 3.4. Ok, idan kuka lissafi 2.7 minus 2.7, ok, 3.4 minus 2.7, za mu kalli abin da suka bamu. 3, sorry, 3.4 minus 2.7, $0.7 suka bamu. Ok, so abin da suka bamu yanzu kenan $0.7, and then ɗazu kuma sun bamu $1.5. So da haka wannan mining ɗin, in kana ganin ma ka sa gas fee ka yi shi ma kaman kai asara ne. So at the same time za ka iya samun irin wannan kyautar kuma ka cire ainihin kuɗin ka ma. So da haka gaskiya a shawarce kar ku yi wasa da wannan mining ɗin. A dandan nan gurin akwai wani guri da ake lucky. So idan kuka taɓa gurin za ku kalli zai kawo ku wuri kamar haka. Wato ina da matsalar network. Akwai abin da za su fito muku guda biyu. So amma su sai kun tara wancan ocean ɗin, za ku yi participating ocean guda 10 nan ku ci wani lucky wheel da suke bayarwa a gurin. So ko dai sun ɗauke shi ne, ina ganin suna sa shi sau ɗaya ne a rana, dan ɗazu sun sa kuma na yi participating da shi wannan Sui ɗin nawa guda 20. Wannan shine ainihin coin ɗin da muke mining ɗin. Ocean ɗin nan shine coin ɗin da muke mining ɗin. Kun kalle shi nan yanzu bayan awa 3 da minti 20 da abunan zai tsaya. So dan ni guda 90 yake tara mun a 24 hour. So idan ku duba za ku ga nan ma sai da na yi boosting ɗin shi, da kuɗi ake boosting ɗin shi. Kun kalla? Yanzu idan ka taɓa naka za ka ga adadin Sui ɗin da za ka ba su kafin su maka boosting ɗin wannan level ɗin. So Sui ɗin nan kuma kamar yadda ku sani, a kowace exchanger na crypto za ka same shi. Ina fatan kun fahimta, a kowace exchanger ta crypto za ka same shi. So idan ka je ka siyo shi, kawai ka zo nan ka kwafi wallet address ɗinka ka tura shi daga cikin waccan exchanger. In ka duba nan gurin kana clicking za ka kwafi wallet address ɗinka. Duk wata exchanger da ka sani facacciya ta crypto, to za ka samu Sui a ciki. Kun gane ai? So za ku samu Sui a ciki, kawai ku dinga siyo shi daga can kuna turowa. Ku yi using network ɗinsa na Sui network, okay? So idan ka turo ya shigo, idan za ka tura ma wani ma daga cikin wallet ɗinka za ka tura mishi zuwa wallet ɗin shi, kamar yadda na yi transfer a bidiyon mu na ɗazu. So guys, kar ku yi wasa da mining nan, ina ƙara faɗa. Na ba ku shi tun sati 3 da ya wuce, kusan kwana nawa yanzu, amma za ku ga gaba ɗaya a satin nan su Oga Sunusi su waye suke ta posting a kan shi, suke ta shigowa. Kun kalli bidiyon? Idan muka taɓa za ku kalli bidiyon na sa muku shi tun a 19 May. So 19 May, a yau kuma gashi nan muna nawa ga wata? Wanda za ku ga yau muna ga 11, 11 ga wata. So tun a 19 May na sa muku wannan mining ɗin. So wasu sun shiga, wasu kuma ba su shiga ba. So kuma gashi nan yanzu kun ga yana ta baza gari. So.
To shi yasa yanzu kuma nake ƙarfafa muku gwiwa akan ku ɗan sayi wannan dala ɗayan ku yi mining ɗin nan tun kafin a daina bayar da shi da yawa. Dan na san dai lokacin da muka fara bibbiyu ake bamu, wanda ina ganin yanzu sun mai da shi ɗaɗɗaya. Dan wallahi in dai kun kalli wancan bidiyon nawa wanda ne na farkon na akai, za ku ga bibbiyu ake bayarwa. Duk lokacin da mutum ya claiming, guda bibbiyu ake bayarwa. Kuma already yanzu haka ina ganin har sun dawo ba da ɗaɗɗaya ma. Kuma wallahi da mutane sun ƙara yawa za a rage a dawo ba da rabi rabi. Shi yasa nake ta encouraging ɗinku ku tara shi kafin lokaci ya ƙure, guys. Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba.